Kuma dama na faɗa muku tun shekaran jiya ranar Juma'a cewa yau za mu rufe karatunmu ko? Da yau da wannan karatun insha Allah ta'ala, to an rufe tafsiri na wanda ake yi ranar Juma'a. An rufe karatun at-targhib wa tarhib wanda ake yi Asabar da Lahadi, sai in Allah ya raya mu zuwa bayan sallah. An rufe, amma karatun zaure shi sai jibin ran Laraba za a rufe shi insha Allah ta'ala. Don haka karatun Ibn Kathirin na ran Talata yana nan, haka karatun Abu Dawud da ranar Laraba. Sai mun yi Ibn Kathirin insha Allah ta'ala ranar Talata, mun yi Abu Dawud da ran Laraba, to da bakin Laraba sai mu rufe duka, shikenan an rufe. Bello ya tafi annual leave. Kun san ni lokacin azumi shine lokacin annual leave ɗina ko? Ban tafsiri ko nasiha bani cikin azumi. Eh? Iyaka ta saurarin malamai. In saurari wannan malami, in saurari wannan malami. Amma ni dai nan a lokacin hutu na. Shi yasa bara lokacin da an kama ni an ka tafi da ni Kaduna, an ka ce na yi tafsiri cikin watan azumi, na ce kaza, na ce kaza, ce to ita a ƙarya. Rabe na da tafsiri cikin azumi tun 2009. Tun 2009 da ni tafsiri ban sake tafsiri ba ila yawmina hadha cikin azumi dai. Ce don haka cewa na yi tafsiri cikin azumi, to balle duk kuma inda sun ka faɗi, ai ba ni ba daidai da sauran mutane ba duk ba an hana musu tafsiri cikin azumi ba. Kaga duk ƙarya dai bisa ƙarya. An ka ce na yi tafsiri cikin azumi, na ci mutuncin wa, na ci mutuncin wa, na ce kaza, na ce kaza. Sannan kuma sauran dai abubuwa. To in tafsirin azumi yanzu inda kuka gano akwai rashin gaskiya, kaddara ma na yi tafsiri, ina nake tafsiri? Sakkwato. To wane hurumi aga magistrate court ta Kaduna ta aiko min sammaci a kama ni a tayi da ni can ai min shari'a ga laifin da ni aikata Sakkwato? Tana da hurumi? Babu hurumi. Don haka ga wannan duk dai illegalities ne kawai. Illegalities ne. Shiri an kai wai Bello kada ya yi sallah gida. Sun manta da sallar idi, sallar idi guda 10 ne ba gida ba. Ta bara ita ta 11. To in 10 bakin cikin sallah ba gida ba, sallah tsare na yi 10 in bai kashe ni ba, ta bara na kashe ni? Ba sai komi ba. To daɗa. To Allah ya shiryar da mu. Shi yasa da an ka tambaye ni an ka ce ni ce a ni ƙarya suka yi min. Ni kan rabe na da tafsirin azumi tun 2009. To 2009 zuwa 2020 shekara nawa kenan? Shekara 11. Bana 12 kenan rabe na tafsirin azumi. To me ya jawo, me ya haddasa bani tafsiri cikin azumi? Me ya haddasa? Laifi ne yin tafsirin cikin azumi shi yasa Bello, ko bid'a ne shi yasa Bello bai bid'a, ko me ya haddasa Bello bai tafsiri cikin azumi? Saboda matsalar rashin lafiya. Lafiya ta ba ta ɗauka in yi azumi kuma in yi tafsiri. 2008 na yi tafsiri. Shekarar na abin da na sha azumi 13. 2008. Me matsayin tafsirin a watan azumi? Tsololo abin zaka ce mai mustahabbi. Me matsayin azumin watan Ramalana? Farilla. To in ya zan mustahabbi ya hana farilla, an ci riba ko an faɗi? An faɗi. Don haka 2008 saboda matsalar rashin lagani ina tafsiri ga bandal sai ni sha azumi 13. 2009 ni sha ko 9 ne. To da bakin 2009 ni ce kai lalura gutun da ba dole ta ba. Sannan kuma ba rasa an kai masu yi ba. Watan azumi ma daga cikin sunaye ne watan kakan tafsiri. Har waɗanda ba su yi ga shekara sai ga tafsiri. Duk kowa duk inda ka zo iskan ma haka daba daba nan ne ga ana tafsiri na ana tafsiri can ko? To kaga ashe tun da dai ba masu yi an ka rasa ba, ga sunan ma sun yi over. Tun fito tun da sahin rediyo in ka buɗe har dare duk tafsiri ne. Ni ce bari in shafa ma kaina lafiya tun da dai lafiya gaba ta isan ba, dubaru ɗaya ne ake yi. To kun ji dalilin da ya sa ni dakantar da ba wani ya hana mini ba, tun dama kun san nan nika abina ko, kuma nan ko gwamnati ba ta iya hana min tafsiri nan. Don ba masallacin gwamnati ba ne, ni na gina abina. Masallacin Bello ya ne wannan. Masallacin Bello da biyu.
Muna da masallaci, ko da yake wancan na sarkin musulmi Bello ne, ban ga ku masallacin Bello. Masallacin Bello ya abu. Ina fatar kun fahimta. To kun ji dalili, an ce me yasa mallamin ku bai tafsiri, ku ce saboda bai da isassan lahiya. In nace in yi tafsiri ga azumi, to sai na sha azumma masu yawa, sai na ga babu riba, mustahabbi ya hana min yin farilla. Amma kaga shikenan sai in yi concentrating ga azumi na, don haka azumi kawai nake yi, sai karatun Qur'ani da sauran abubuwa. Muna fatar Allah ya ƙaro mana lafiya. To kaga kitabu zikir wa du'a shine mai bi. To tunda yau za mu rufewa, akwai hikimar mu shiga cikin sa? Babu wata hikimar mu shiga cikin sa, don haka nan za mu tsayawa. Yau iyakar bakin karatun mu.